Kun ji hadisan nan guda uku, mu ɗauke su gaba ɗaya. A cikin waɗannan hadisai, hadisin farko na Anas, kaji an ce al-Yahud, ai kowa san al-Yahud su ne ahlul millatil yahudiyya, ana kiransu Yahudu, ana nisba ne zuwa Yahuza, ɗaya daga cikin kakanninsu cikin jikokin Annabi Ibrahim ko kuma jikokin Annabi Ishaq, wato 'ya'yan Annabi Isra'il kenan, Annabi Yaqub. Ya ce lam yu'akiluha, al-mu'akala shine al-musharakatu fil akl, a ci tare. Lam yu'akiluha bi ma'ana lam yusharikuha fil akl. Abin da yake nufi shine idan mace ta fara haila a lokacin sai a mata buka, sai ta koma can ta zauna. In an zo cin abinci sai a tura mata ta riƙa ci kamar kare, ba wanda zai ci tare da ita, kwanonta ba wanda zai ci a ciki, sai dai a jira sai a sake fara haila sai a tattare ta, ita da yar uwarta masu haila duk sai a kai su can, sai a rinka ba su abinci daban su ci, kar su rinka haɗa hannu da mutane saboda suna da najasa. Da ya ce isna'u kulla shay bi ma'ana if'alu kulla shay. An-nikah bi ma'ana al-jima'. Da ya ce wa lam yujami'uhunna fil buyut, ma'anansa lam yujalisuhunna fil buyut, ba a zama tare da su kenan. Lam yujami'uhunna ba yana nufi aljima' ba, yana nufi wato a abun nan almusharakatu fi mu'amalatil bait. Da ta ce kilana junub, ma'ana kullu wahidin minna junub. Aljunub kuma shine man asabatu janaba. Da ta ce fa'attazir, ma'anansa albisu izaran. Da ta ce yubashiruni, ma'anansa ya tamatta'u bil mubasharati biha bima dunal jima'. Mu'takif ismul fa'il ne na alladhi ya'takif, al'akif. Sannan a cikin wannan hadisin kuma da ya ce fil ladhi ya'ti imra'atahu, bi ma'ana yujami'u imra'atahu. Ya tasaddaqu bi dinar. Dinar shine annaqdu zahabi, duk kuɗin da aka kera sulallansa da zinari shine dinar, wanda kuma aka kera sulallansa da azurfa shi kuma shine dirham. Don haka ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar, duk abin da ya kai dinar shine kuɗi na silalla wanda girmansa ya kai 4.25 gram, da ya kai gram 4.25 shine nauyin kowane sile ɗaya daga cikin sulallan dirhami. Yanzu ba a amfani da su, ai sulallan dinar nake nufi. Kaga in kana so ka auna darajar dinari ɗaya sai ka ce to idan yanzu abun ado na mata na warwaronsu ko wani abun da suke ado da shi na abun wuya ko ɗan kunne wanda nauyinsa ya kai gram 4, an gane, da ɗigo 25, sai ka ce daidai wannan farashin shine farashin dinari ɗaya kenan. To shine abin da mutum zai biya a cikin abin da wancan hadisin ke cewa. Waɗannan hadisai guda uku abin da suke cewa a dunkule shine hadisin farko wanda Anas ɗan Malik ya rawaito, wanda Imamu Muslim ne ya rawaito ko, ya ce Yahudawa kafin da kuma bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsarinsu idan mace tana haila ta shiga uku, to non silili ne don kowa zai san tana yi. Sannan kuma za a mata mu'amala ta abar kyama a cikin gida, sai a yi mata wata bukka wanda kowa ya san nan ɗakin mai haila ce. Daga cikin 'ya'ya idan sun girma sun fara haila, to tana farawa ta san ga inda za ta riƙa shiga, sai ta gama kwana 7 ɗinta. Ba za ta zo ta sa hannunta a cikin kwano ba don ita ƙazanta ce, ba kuma za ta zo ta yi girki ba don tana yin muku girki ba za ku ci ba saboda ƙazama ce ta yi girki.
Sannan kuma lam yu'akiluha, in an dafa abinci ba za ta fito ta ci tare da mutane ba. Yadda ka san a gidanku ake sa wa kare ko kyanwa abinci a gefe ba zai ci na mutane ba, haka ake wa mace mai haila. Ka ji matsayin mata a wurin Yahudu. Amma yanzu wani wai ya ji sha'awar wai Yahudu su ne abun koyi, ko ya ga wai Yahudu suna da wani abun da zai zama abun banƙaye a wurin musulmi. Mutanen da ka ji asalin al'adarsu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abun da su kuma suka fara gane ashe ga wayewa. Amma mutum yanzu ya zo don tsabar lalacewa har ya ji cewa shi Yahudu kuma su ne abin da za su burge shi. Ko kuma mata yanzu suna gani Yahudawa su ne za su iya kwatan musu yanci. Kaji abin da da Yahudawan suke musu. Bayan zuwan musulunci ne suka fara takara da musulunci akan su ma bari su sama musu yanci. Ko kuma bayan matan sun fara gwagwarmaya da kansu. Gwagwarmayar mata akan samun yanci da lokacin da aka fara feminist struggle, sai da ya kai har zuwa 1920, 1930, 1940 a ƙasashen Turawa da Amerika, mace ba kowa ba ce, kuma ana zaɓe ba za ta yi zaɓe ba, ballantana ita a ce za a zaɓe ta. Kuma har zuwa yanzu nan a ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Turawa, idan aka auri mace ta zama kamar mallakar mijin ne. Shi yasa za a ce ita in aka zo ba za a faɗi sunanta ba, sai dai a ce Mrs. Wane. Ita sunanta an goge kawai, sai dai a ce wane, saboda shi ne shi kuma shi ne ita, amma ita ba kanta ba ce ita. Shi yasa ko ƙara ta kai a kotu tsakaninta da mijin, ba za a ce wance tana ƙaran wane ba, sai dai a ce wane yana ƙaran wane, saboda shi ɗin shi ne ita. Haka ne tsarin Turawa yake, haka ne tsarin Yahudu yake dangane da mata. Ba wanda ya sama musu yanci sai addinin musulunci, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Yahudu ba su da wani abun koya a wurinka in dai kai musulmin gaske ne. Duk abin da suke da shi mai kyau, to kana da wanda ya fi shi kyau, don haka ba sai ka je wurin su ba ma. In dai abin da ya shafi al'ada ne da addini. Abin da ya shafi harkar kere-kere da kimiyya da fasaha, wannan kuma ana iya koyo a wurin kowa ma. Shi kuma wannan gwargwadon jajircewarku akan bincike akan duniya shi zai sa wannan. Kuma shi yasa da suka tsaya suka riƙe duniyar har suka zo suka wuce mu. Amma duk galibin abubuwan da ya shafi harkar kimiyya da fasaha da likitanci, a wurin musulmi suka fara ganin tushen kimiyyar, su kuma suka mai da hankali suka haɓaka shi. Mu kuma yanzu sai mu je ƙasar su mu koyo mu biya kuɗi. Allah ya kyauta. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an san a ɗabi'arsa baya koyi da Yahudu kuma baya alfahari da su, kuma duk in suna da wani tsari sai ya kawo musulmi nasu daban. Shi yasa da aka ga yadda suke wa mata sai aka zo aka tambaye shi, ga Yahudu fa abin da suke da mata idan suna haila, mu fa? To abin da yake yana da muhimmanci sai Allah da kansa ya ba da amsa. Shi ne ya sauko da ayar wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah ya ce suna tambayar ka dangane da haila, jinin hailar ko kuma wurin gurbin da jinin haila ke fita. Sai Allah ce ka ce da su jinin haila ciwo ne, cuta ce, ƙazanta ce, don haka ku ƙaurace wa mata a yayin da suke haila, kuma kar ku dawo ku kusance su har sai sun yi tsarki, wanda ya nuna a yayin da suke hailar ba sa da tsarki. Sai Allah ce idan suka tsarkaka sai ku dawo gare su ta yadda Allah ya umarce ku. Hakika Allah yana son masu tuba idan sun yi kuskure. Allah yana son masu tsarki idan sun shiga cikin hali na najasa suka yi rashin tsarki to sai su tsarkaka.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake shine gagara ba da wajen fasaran Alqur'ani, sai ce wannan ayar da kuka ji ga fassarar ta shine isna'u kulla shay, duk abin da kuka tambaya akan Yahudawa, ba sai na ce a ci abinci da ita ba, ba sai na ce kar a kore ta a gida ba, ba sai na ce kar ta yi girki ba, ba sai na ce kar ta yi shara da goge-goge ba, a'a, komi na rayuwa a yi da ita illan nikah. Ayar abin da take nufi shine fa'tazilun nisa a fil mahid, a wajen kwanciya ne kadai za a kaurace musu, sauran abubuwa kuma gaba ɗaya bata da bambanci da sauran mata.